الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a 14 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 14 ga watan uku, shekara ta 2025 miladiyya. Kamar yadda aka saba a yammaci, a kowane yammaci na wannan wata mai albarka na Ramadan, muna haɗuwa a wannan masallaci na Ahlus Sunna wal Jama'a da ke garin Tsagero a ƙaramar hukumar Rimi, jihar Katsina a Najeriya, inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Idan ba a manta ba, jiya mun je ƙarshen Suratul Munafiqun. Da haka a yau insha Allah ta'ala za mu tashi a farkon Suratul Taghabun. A Suratul Taghabun ita ce sura ta 64 a cikin jerin surorin Alƙur'ani mai girma, kuma sura ce wadda aka saukar da ita a Madina. Ma'ana an saukar da ita kafin hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Tana da ayoyi 18, ayoyinta 18, sannan tana da kalmomi 242, tana da haruffa 1066. A Suratul Taghabun ita ce ta ƙarshe a jerin waɗansu surori da ake ce ma al-musabbihat. Al-musabbihat su ne surorin da suka fara da sabbaha lillahi ko kuma yusabbihu lillahi, wanda adadinsu ya kai kamar guda biyar. A ta farkonsu ita ce Suratul Hadid, ta biyu Suratul Hashri, sai ta uku Suratul Saffi, sai ta huɗu Suratul Juma'a, sannan ta biyar Suratul Taghabun. A wasu malamai suna saka Suratul Isra'i da Suratul A'la a cikinsu, domin Suratul Isra'i ita ma ta fara da tsarkake sunan Ubangiji, subhanallazi asra bi abdihi. Haka Suratul A'la ta fara da tsarkake sunan Ubangiji, sabbih isma rabbikal a'la. To amma dai ya fi shahara waɗancan guda biyar ɗin su ne al-musabbihat, kuma Allah ta'ala ya je musu a jere, sai dai kawai an ratsa Suratul Munafiquna tsakanin Suratul Juma'a da kuma ita Suratul Taghabun ɗin. A wannan sura, sura ce wadda a cikinta Allah subhanahu wata'ala ya yi magana da duniya baki ɗaya, ya yi magana da mutanen duniya ga baki ɗaya ba tare da la'akari da addininsu ba ko kuma aƙidarsu. Sannan kuma aka zo aka yi magana da kafirai zalla, sannan aka yi magana da musulmai zalla a ciki. Abul Ala al-Maududi yana cewa su aya ta 1 zuwa ta 4 wannan Allah ya magana da mutane ne gabaki ɗaya. Sannan aya ta 5 zuwa ta 10 Allah ya magana da kafirai tsantsa. Sannan aya ta 11 zuwa aya ta 18, a nan kuma Ubangiji ta'ala ya kira ya magana da masu imani kamar yadda za mu gani. Malam Abubakar Gumi yana cewa babban saƙon da wannan sura take karantarwa shine wannan sura tana gargaɗi ne ga mutane game da al'amarin iyalansu da kuma 'ya'yansu. Kada mutum ya yi sakaci ya sa san da yake ma 'ya'yansa da san da yake ma matansa ya sanya ya yi sakaci ya bar wani abu na addini bai aikata shi ba. Idan ya yi haka, to sai ya jefa kan cikin haɗari da kuma halaka.
Wannan shine babban abin da saƙon surar za ta karantar da mu, taka tsantsan game da iyalai, kada su karkatar da mutum daga bin Allah mai girma da ɗaukaka. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana jagora cikin abin da za mu karanta a wannan sura, ya kuma ba mu ikon fassara ta daidai, sannan ya ba mu ikon yin aiki da abubuwan da za mu ji a cikinta da daidai. Allah ta'ala ya ce yusabbihu lillahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah ya ce yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tsarki ya yusabbihu lillahi, duk abin da ke cikin sammai, wa ma fil ardi, da abin da ke cikin ƙasai, to yusabbihu lillahi, yana tsarkake sunan Ubangiji. Wannan yana nuna mana duk halittar Ubangiji to tana yin tasbihi ga Allah, da mai rai da marar rai duka akwai hanyoyin da take yin tasbihi ga Allah mai girma da ɗaukaka. Lahul mulku, Allah nan da ake ma tasbihi, mulki ya tabbata gare shi. Wa lahul hamdu, sannan kuma godiya ta cancanta gare shi. Shine mai mulkin sammai da ƙasai, shine mai mulkin duniya, shine mai mulkin lahira, sannan kuma shine wanda ya cancanci a gode mashi. Allah ya cancanci bayinsa su gode masa saboda ya musu ni'imomin da ba sa iya lissafa su. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah akan komai mai iko ne, ba abin da yake gagarar Ubangiji. Duk abin da kake iya tunani da wanda baka iya tunani, to Allah yana da iko akan shi. Babu wani abu wanda Allah ta'ala bai da iko da shi. Huwa allazi khalaqakum.
هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن، والله بما تعملون بصير.
Allah ya ce huwa allazi khalaqakum wa minkum kafirun wa minkum mu'minun wallahu bima ta'maluna basir. Huwa allazi khalaqakum, Allah shine wanda ya halicce ku. Fa minkum kafirun, a cikin ku ku mutane akwai wanda kafirai ne, ba su yadda da Allah ba, ba su yadda da saƙon da Allah ya aiko ba ta hannun annabawa. Wa minkum mu'minun, a cikin ku kuma akwai wanda su mu'minai ne fi aslil khalqa, asalin halittarsu. Asalin halittarsu Allah ta'ala ya halicce su mu'minai. Sannan kuma sai Allah ta'ala ya tabbatar da su akan imanin nan bayan sun zo duniya. Wallahu bima ta'maluna basir. Allah dangane da abin da kuke aikatawa basirun, mai gani ne. Wallahu bi a'malikum ayyuhan nas zu ilmin wa basir. Allah dangane da abin da kuke aikatawa ma'abucin ilimi ne, ma'abucin basira ne, ya sani, la yakfa alaihi shay'un, ba abin da ke boyuwa gare shi. Da haka fattaqullaha fi anfusikum, ku ji tsoron Allah a kawunan ku, wa hazaruhu, sannan ku shiga taitayen ku game da al'amuransa. Khalaqa samawati.
خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير.
Allah ya ce khalaqa samawati wal arda bil haqqi wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa ilayhi al masir. Khalaqa samawati wal arda, Allah shine wanda ya halicci sammai da ƙasa bil haqqi, da gaskiya. Al haqqi a nan Ibn Kasir ya fassara da Bil adli wal hikma. Shine ya halicci sama da ƙasa da adalci, wal hikima, sannan kuma da hikima irin tashi. Wa sawwarakum, sannan ya suranta ku ku mutane, fa ahsana suwarakum, ya kyautata surarku, ya kyautata surarku, ya sanya sura irin ta ɗan adam ahsanul ashkal, ita ce mafi kyawun sura daga cikin halittun da Ubangiji yayi. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a cikin suratul Tin, laqad khalaqnal insana, sai ce fi ahsani taqwim. Da haka zaka samu a cikin dukkan halittun da Ubangiji yayi, ɗan adam ya fi kyawun halitta. Tsarin da Allah ta'ala ya halicci ɗan adam ya fi kyawu sama da na dukkan halittunsa. Ɗan adam in ka kalli halittarsa ta fi ta dabbobi kyau. Idan ka kalli halittar ɗan adam ta fi ta tsuntsaye kyau. Ka kalli halittar ɗan adam ta fi ta aljannu kyau. Allah ta'ala ya halicci ɗan adam a cikin mafi kyawun sura, kamar yadda ya faɗa a nan, khalaqas samawati wal arda bil haqqi, sai ce wasawwarakum fa ahsana suwarakum. Allah ya kyautata surarku. A cewa Allah ta'ala ya kyautata surar ɗan adam, wannan wani abu ne wanda Allah ya ta maimaita shi a cikin Alƙur'ani dan ɗan adam ya iya gane ni'imar da Allah ta'ala ya mashi. A wani wuri a cikin Alƙur'ani Allah cewa ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim, sai ce allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. A wani wuri ce Allahu allazi ja'ala lakumul arda qararan was samaa bina'an, sai ce wasawwarakum fa ahsana suwarakum wa razaqakum min at-tayyibat. Haka Allah ta'ala shine ya halicci dan adam a mafi kyawun sura. Wallahu alimun wa ilaihi al-masir. Sannan kuma makomar ku ku ƴan adam ga Allah ne yawmal qiyamati, ranar alkiyama. Idan an mutu gaba ɗaya wajen Allah ta'ala za a koma, sai Allah ya yi kowa hisabi, dan aljanna ya tafi aljanna, dan wuta ya tafi wuta. Allah ya tsare mu. Ya alamu.
يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون.
Ya alamu.
والله عليم بذات الصدور.
Ya'lamu ma fis samawati wal ardi wa ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun wallahu alimun bi dhati sudur. Ya'lamu ma fis samawati wal ardi. Allah shine masani, ya san abin da ke faruwa a cikin sammai, wal ardi, ya san abin da ke faruwa a ƙasa. Wa ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linuna. Allah shine wanda ya san abin da kuke ɓoyewa a cikin zukatanku. Min al-asrar, na sirrace-sirrace, na sirrori wanda kuke ɓoyewa a cikin zuciyarku. Wal mu'tiqadat da wal mu'tiqadatun, da kuma abubuwan da kuka kudurce na aƙidoji a cikin zukatanku, duka Allah ya sani. Wannan yana nuna maka ƙarfin ilimin Ubangiji. Yanzu wanda kake zaune kusa da shi, ba yadda za ka san abin da ke cikin zuciyarsa, shi ma bai san abin da ke cikin zuciyarka ba. Amma Allah subhanahu wata'ala ya san abin da ke cikin zukatan kowanne bawa daga cikin bayansa. Babu wani abu wanda ɗan adam zai iya sakawa a zuciyarsa ya ɓoye ma Ubangiji Allah bai san da shi ba. Wallahu alimun bi dhati sudur. Allah shine ma'abocin sanin abin da ke cikin kiraza na mutane wanda suka ɓoye na aƙidu da sauransu. Kaga waɗannan ayoyin duka suna nuna ƙarfin ilimin Ubangiji, suna nuna isar Ubangiji na abota mashi, suna nuna abin da Allah ya halitta na sammai da na ƙasa, da abin da ya halitta na ɗan adam, da yadda ya suranta ɗan adam da sura mai kyau. Mulki nashi ne, godiya tashi ce. Waɗannan ayoyin guda huɗu, Abul Ala al-Maududi ya ce ana addressing ɗin duniya ne gaba ɗaya. Nan Allah yana magana da annasu ne, yana magana da mutane ne.
Cewa yana introducing kanshi shine Allah wanda yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. To kuma shine wanda ya cancanci abota masa. To bayan nan sai Allah ta'ala zai kira ga kafirai a kebe. Me Allah ya ce?
ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب عليم.
Kage yanzu da kafirai ake. Allah ya ce alam ya'tikum naba'ul ladzina kafaru min qablu fazaqu wabala amrihim wa lahum azabun alim. Alam ya'tikum, ya ku kafirai, shin labari bai zo muku ba? Naba'ul ladzina kafaru, na waɗanda suka kafirce, min qablu, kamun ku, ku kafiran zamanin manzon Allah Annabi Muhammad. Labarin kafiran da bai zo muku ba, irin Adawa, irin Samudawa, irin su Fir'auna da Hamana da sauran kafirai wanda suka kafirce ma annabawan da Allah ya aiko musu, labarin su bai zo muku ba ku kafiran yanzu? Fazaqu wa bala amrihi. To su dai waɗancan kafiran na da, yayin da suka kafirce ma Allah, suka kafirce wa manzannin da Allah ya tura musu, to sun faɗanɗani kuɗarsu, sun ɗanɗani azaba a wajen Allah mai girma da ɗaukaka. A nan duniya Allah ta'ala ya halakar da su. Waɗansu aka aiko iska ya halakar da su, waɗansu ruwan sama, waɗansu tsawa, waɗansu girgizar ƙasa, da haka Allah ta'ala ya halakar da su. Walahum azabun alim. Kuma in an je lahira ba nan aka tsaya ba, suna da wata irin azaba mai raɗaɗi, mai tsananin zafi a gobe kiyama, ita ce azabar wutar jahannama. A nan Allah subhanahu wata'ala yana kiran kafirai, yana ba su labarin al'ummomin da suka gabata da abin da ya faɗa musu na azaba lokacin da suka saba ma annabawansu, suka ƙaryata su. To sai Allah yake sanar da kafiran yanzu na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sauran kafirai daga nan har duniya ta tashi, cewa ga fa abin da ya faru da waɗancan na baya. Hausawa suna cewa in gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, to kai ka shafa ma naka ruwa. Idan ga abin da ya faru da waɗancan saboda kafircin da suka yi, to kuma na yanzu in ba ku yi imani ba, to irin abin da ya same shi shine zai same ku. Da haka ku yi hankali, ku shiga taitayin ku. Na'am, me yasa Allah ta'ala ya musu azaba? Zalika.
ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد.
Zalika bi annahu kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinat faqalu abasharun yahdunana fakafaru wa tawallaw wastaghna Allah wallahu ganiyyun hamid. Allah ya ce zalika ay azabud dunya, wannan azaba da Allah ya musu a nan duniya, Allah ya musu ita ne bi annahu, domin su, kanat ta'tihim rusuluhum, ya kasance manzanninsu sun zo musu bil bayyinati, da hujjoji az-zahirat alal iman, hujjoji bayyanannu wanda suke shirya suwa zuwa ga imani. Hujjoji su annaba sun zo musu da hujjoji. Faqalu, amma mutanen nan maimakon su yi imani, sai ma suka dawo suna cewa a basharun yahdunana, yanzu mu mutum ne zai shiryar da mu? Mutum ne zai shiryar da mu? Kaga suna inkarin turo mutum kenan a matsayin manzo ma. Me yasa za a turo musu mutum a ce shine zai zo ya shiryar da su? Fa kafaru wa tawallaw, sai suka kafirce suka ƙi yin imani. Wa tawallaw, suka juya da baya anil imani, daga yin imani. Wastaghna Allahu an imanihim, sai Allah ya wadatu daga imaninsu. Allah ce to shikenan, tunda kun yi imani ku tai, ya wadatu. Wallahu ganiyun hamid, Allah ya kasance mawadaci ne, hamidun, wanda yake abun godiya a cikin ayyukansa. To kaga a nan hujjar da suka kawo ta kafircewa hujja ce ba hujja ba. Manzo ya zo ya ce muku daga wajen Allah yake. Ya karanta muku saƙon da Allah ya aiko shi da shi. Kun ce a kawo muku mu'ujiza. An kawo mu'ujiza ɗin nan. Kaga me ya kamata ku yi? Ku yi imani. To amma abin da zai baka mamaki, sai suka buga hujja da cewa duk a rasa wanda za a aiko sai mutum. Kenan suna cewa da ba mutum aka turo ba kila da sun yi imani. To kaga wannan ba hujja bace ba. Domin kullum ita hujja ana kalubalantar ta ne da hujja ƴar uwarta. Idan kun lura, galibi kafirai duk in sun tashi ba da hujja sai ya gaba da hujja suke. In an zo maka da hujja ta ilimi, to kai ma da hujja ta ilimi ya kamata ka mai da martani, amma ba kawo wata magana ba wadda ba ta ilimi ba ce ba. Da ya zo ya ce Allah ya aiko shi, ga shi abin da Allah ya ce, to yanzu kai kuma sai ka kawo ilimin da ya nuna cewa ba Allah ya aiko shi ba, amma ba ka ce kawai za a turo da mutum ba. Wannan shine uslubin kafirai wajen ƙalubalantar hujja. To kuma abin da zai baka mamaki da tausayi shine halin da yau al'ummar nan take neman ta samu kanta a ciki na warware hujja da tunani ko ra'ayi ko fahimta ta wani mutum, ba da hujja ta ilimi ba. Malamai su yi magana da ilimi, wani ya zauna kawai ya warware wannan maganar ta ilimi da aka yi gaba ɗayanta da ra'ayinsa ko son zuciyarsa ko kuma tunani, ba da ilimin da aka sani ba. Kuma mutane su karɓi wannan a matsayin an kori waccan hujja. Wannan ba ƙaramin musiba ba ce ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya kare imaninmu. To sai Allah ya ce mai gaba.
زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبعن بما عملتم وذلك على الله يسير.
Allah ya ce za'amal ladina kafaru allan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltu wa zalika 'ala Allahi yasir. Allah ya ce za'amal ladina kafaru, waɗanda suka kafirta suna riya cewa allan yub'athu, in an mutu ba za a tashi ba. Kaga nan suna inkarin tashin alkiyama kenan. In an mutu ba za a tashi ba. To sai Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama kul, ka ce musu bala tub'athuna wa rabbi, ka ce za a tayar da mutane, wa rabbi, na rantse da ubangiji na. Ba wai kawai a tayar da su ba, wa rabbi la tub'athuna, za a tayar da su, ba wai kawai a tayar da su ba, thumma latunabba'unna bima amiltu, za ma a ba su labarin abin da suka aikata a nan duniya bayan an tayar da su ɗin. Sai ya ce wa zalika ala Allahi yasir, wannan kuma abu ne mai sauƙi a wajen Ubangiji. Tayar da mutum abu ne mai sauƙi wajen Ubangiji. A ba shi labarin abin da ya faru abu ne mai sauƙi wajen Ubangiji. Me yake da wahala a ciki? A nan kun ga kafirai ne suka ce ba za a yi tashin duniya ba. Manzon Allah shi ya zo da bayanin tashin duniya, cewa in an rayu wannan ta duniya mai karewa ce, idan ta kare kuma an mutu, za a tashi, za a yi hisabi. Kafiran Makka sai suka ƙaryata. Su ma a wurin ƙaryata tashin duniya sun ƙaryata ne kawai da ra'ayi da son zuciya. Mutum sai ya ga cewa ya za a yi mutumin da ya mutu ya rididdige ya koma ƙasa, ya yi shekara miliyoyi a kwance, a ce kuma za a iya tado shi. An je a mutum ya mutu, an je an tona kabari, an saka shi, an rufe. Mutumin nan ya rididdige ya koma ƙasa, ba wani asar nashi. Kai ƙila ma inda aka rufe su ɗin yanzu an yi gine-gine a wurin. To kuma sai wani ya zo ya ce za a tada wannan mutumin.
Wani ma ya je ya samo ƙashi, ya zo wajen manzan Allah yana cewa yanzu kai Muhammad, mutum in ya mutu ya koma ƙashi ya rididdige sai yana murza wannan ƙashin. Mutum ya koma kamar haka sai ka ce za a tada shi Muhammad. Allah ya shirya da mu. To sai Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ce musu za a tada mutane, kuma ka yi rantsuwa ka ce ka rantse da Ubangijinka sai an tada mutane. Kuma ba wai kawai tadawa ba, har ma sai an tambaye su abin da suka aikata a nan duniya. Al-Imam Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala yana cewa wa hadhihi hiya al-ayatu salisa allati amara Allahu rasulahu an yuqsima bi rabbih azza wa jalla ala wuqu'il mi'at wa wujudihi wa wujudihi wa wujudihi. Wannan ayar ita ce cikon ayoyi uku inda Allah ta'ala ya umarci manzon Allah da yayi rantsuwa ya ce duniya sai ta tashi. A wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani har wuri uku Allah ya umarci annabinsa da ya rantse da Allah cewa za a yi tashin duniya. Wuri na farko a cikin suratu Yunus ne, Allah ta'ala ya ce wa yastanbi'unaka a haqqun huwa, sai Allah ya ce qul i wa rabbi innahu la haqqun wa ma antum bimu'jizin. Allah ya ce suna tambayar ka game da tashin duniya, a haqqun huwa, wai da gaske ne tashin duniyan nan? Sai Allah ya ce wa manzon Allah qul i, ka ce musu eh da gaske ne, wa rabbi innahu la haqqun, na rantse da Ubangiji na da gaske ne sai an yi tashin duniya. Sai Allah ya ce wa ma antum bi mu'jizin, kuma ku ba ku isa gagara Allah tadawa ba. A ga wuri na farko kenan. A wuri na biyu a cikin suratul Saba, wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum. Allah ta'ala ya ce kafirai suka ce duniya ba za ta tashi ba. Sai Allah ta'ala ya ce qul, ka ce musu bala za ta tashi. Sai aka ce wa rabbi, ka ce na rantse da Ubangiji na, la ta'tiyannakum, wallahi sai ta zo. To sai wannan shine cikon wuri na uku din a cikin Suratut Taghabun. Allah ta'ala ya ce za'ama alladhina kafaru allan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltu. Da haka duniya za ta tashi, za ta ƙare, sannan kuma in ta ƙare za a tayar da mutane a yi musu hisabi. Mun gane? Abinda ke ba da abin da za ka gane shi ne Allah ta'ala shi halicci mutane. Wannan kowa ya yarda da wannan. Domin tunda Allah yake cewa shi ya yi duniya, shi ya halicci mutane, har yau ba wanda ya fito da aure halittar duniya in banda Allah. Yadda ƙarfin technology ɗin nan yake, wannan bai sa America ko Rasha ko Ingila ko France ko wata ƙasa wadda take ji da ƙarfin technology ta ce ita ta duniya. Har yau ba wanda ya yi da'awar halittar duniya. Mutanen nan da suke ta rayuwa cikin duniya sun kai billions yanzu, ba wanda ya taɓa claiming shi ya yi mutane. Amma Allah yana fitowa ya ce shi ya yi sama, shi ya yi ƙasa, shi ya yi mutane, shi ya yi aljani. Da haka duniya kowa ya yarda Allah shi ya yi mutane, Allah shi ya samar da mutane. To tunda Allah shi ya yi mutum, ya yi ɗan adam kuma daga babu, ko ba haka ba? Domin akwai lokacin da ba mutum. Lokacin da ba mutum ɗin nan yana ina? Ba wani wanda zai iya gaya maka inda yake. Shekara 200 nan duk wanda ke nan ciki bai zo duniya ba. To lokacin muna ina? Sunanmu babu. Sai Allah ya zo ya samar da mu daga babu. To yanzu ya samar da kai, sai ka mutu ka koma ƙasa. Da haka yanzu in zai tada ka ba sake ka zai ba, ba halitta ce zai yi ba, me zai yi? Mai doka zai yi, tada ka ne zai yi. To wanda ya halitta lokacin da babu da tadawa, wanne ya fi sauƙi?
Tadawa ya fi sauƙi ko? To ya halicce ku kuma sai tadawa ta gagare shi. Aka ga bai kamata hankali ya kama cewa tada shi za ta gagari Allah ba. Ba za ta gagari Allah ba. Wannan kuma yana daga cikin jigo a imanin musulunci, yarda da duniya za ta tashi, yarda da in an mutu za a tada mutane kuma akwai hisabi. Wannan rukuni ne babba a cikin rukunin musulunci, a cikin rukunin imani. Duk musulmi wajibi ne yarda da haka. Amma su kafirai ba su yarda ba. Allah ta'ala ya ce sai an tada duniyar kuma sai a kowa ya ba an bashi labarin abin da ya aikata. Don haka tunda duniya za ta tashi, to gara ma kun zo kun yi imani. Fa aminu.
فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير.
Allah ya ce fa aminu billahi wa rasulihi wan nuril ladhi anzalna wallahu bima ta'maluna khabir. To tunda kawai Allah zai tada duniya, fa aminu billahi, ku imani da Allah ne, wa rasulihi, ku imani da manzansa, wan nuril ladhi anzalna, da kuma an-nur, hasken nan, alladhi anzalna, wanda muka sabkar mashi, shine me? Shine alqur'ani wanda muka saukar da shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu bima ta'maluna khabirun, Allah mai baku labari ne na abin da kuka aikata a nan duniya. Fayujazikum bihi, kuma zai muku sakayya akan abin da kuka aikata ɗin nan. Allah ta'ala ya sa mu samu sakamako mai sauƙi. Sai Allah ya ce mai gaba.
يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم.
To yaushe ne Allah ta'ala zai ba da labarin abin da mutane suka aikata kuma ya musu sakayya? Sai Allah ya ce yawma yajma'ukum li yawmil jam'i dhalika yawmut taghabun wa man yu'min billahi wa ya'mal salihan yukaffir anhu sayyi'atihi wa yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada zalika al-fawz al-azim. Allah ta'ala ya ce ranar da za a ba kowa labarin abin da ya aikata, ai mai sakayya kuma akan shi, yawma yajma'ukum li yawmil jam'i, ita ce ranar da Allah ta'ala zai tattara ku gaba ɗaya li yawmil jam'i, dan wannan rana wadda take rana ta matattara, ranar tattaruwa gaba ɗaya, ita ce ranar alkiyama. Ibn Kasir yana cewa Allah ya kira ranar alkiyama da yawmul jam'i domin a wannan ranar ne yajma'u fihi al-awwaluna wal akhirina fi sa'idin wahidin. A wannan ranar ne Allah zai tattara halittunsa mutane tun daga mutanen farko har zuwa mutanen ƙarshe wanda za a yi tashin duniya da su. Allah zai tattara su a wuri guda. Ka kalli yawan mutanen nan yanzu a duniya, a ƙasa a duniya, abin da ƙididdiga take nuna akwai ɗan adam sama da biliyan 7. Biliyan ba miliyan ba, miliyan sau dubu, to har kuma sau bakwai wanda suke rayuwa. To kaga mutanen suna da yawa. To wannan wanda suke rayuwa fa kenan a yanzu. Yanzu daga lokacin da Allah ya buɗe duniya zuwa yanzu, mutanen da suka rayu a duniyar suka mutu sun ninninka waɗannan mutanen da ke rayuwa linkin ba linkin. Yanzu waɗanda suka mutu already sun fi waɗanda ke rayuwa yanzu a bayan ƙasa yawa. To kaga duka za a tado mutane tun daga Annabi Adam, duk wanda ya leƙo duniyar nan ya rayu, Malamai suna cewa ko barin shi akai, ko bari ne a haife shi ya koma, sai an tada shi. To sai Allah ta'ala ya tattara su gaba ɗaya fi sa'idin wahidin, a wani wuri guda ɗaya. Wannan taron mutanen ya kai taron mutane, da mutane mazansu da mata da aljannu, haka duk za a taru a wannan wurin. To shi yasa ya sai Allah ta'ala ya kira ta da wannan suna. A wani wuri Allah ta'ala ya ce zalika yawmun majmu'un lahun nas wa zalika yawmun mashhud. Allah ta'ala ya ce ranar za a tattara mutane gabaki ɗaya. A wani wuri ce qul innal awwalina wal akhirina la majmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Da mutanen farko da na ƙarshe duk za a tayar da su a wannan ranar. Kuma ranar nan kowa da kanshi zai zo, ba wakilci, ba wani wanda zai ce a wakilce ni. Wannan kuma yana wani isar Allah. Duk inda za ka tara mutum 100, ka gayyaci mutum 100, mutanen da suka kai mutum 1000, kowaye kai, to insha Allah sai an samu mai uzuri, sai an samu wanda zai ci. Ko Tinubu zai ce yana son ganin mutum 1000, in ba a sannu ba sai an samu wani bai je ba ya ce yana da uzuri. To amma Allah ta'ala zai tara mutanen duniya gaba ɗayansu, ba wanda zai ki zuwa, da musulmi da kahiri da baƙar fata da farar fata da balarabe da wanda ba balarabe ba, kowa sai ya haɗu a wannan wurin. To a wannan ranar ne Allah mai girma da ɗauka zai ba kowa labarin abin da ya aikata, sannan kuma a yi mai sakamako. Allah ya ce zalika yawmut taghabun, wannan ranar ita ce ranar kamunga, ita ce ranar kamunga. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa yawmut taghabun huwa ismun min asma'i yawmil qiyamati. Suna ne daga yawmut taghabun, yana ɗaya daga cikin sunan ranar alkiyama. Mun san abin da ake cewa kamunga da Hausa? Me kamunga? Na? Ban ji ba. Shine kamunga? Kamunga? To wa zai ba da a ranar? Eh? Akwai abin da ba washe yake eh? A ne eh me ya ce shi?
A sayarwa mutum da abu da tsada ko a saya daga gare shi da arha don rashin sanin ko rashin fahimta.
Yawa, to kun ji kamunga. Bugun hanci. Ko na? A tumin dare. Abinda zai faru, Abdullahi dan Abbas ya fassara kamunga da cewa shi dan adam yana da gida a aljanna, yana da gida a wuta. Yanzu munan kowa da gidan shi a aljanna, kuma kana da shi a wuta. Kaga me ake so auna ba za ka iya shiga ko ina. To idan mutum Allah ya taimaka ya aiki irin na 'yan aljanna, to gidan shi na wuta sai a yi suwafu. Akwai kuma wani ɗan wutan, shi kuma yana da gida a aljanna, to sai a ɗauki gidan ɗan wuta na aljanna sai a ba ɗan aljanna. Shi kuma gidan ɗan wuta na wanda ya shiga aljanna sai a ba ɗan wuta. Kun gane abin da nake nufi? Ce wannan shine kamunga. Za a yi ma ɗan wuta kamunga. Kaga an amshi gidansu na ina? Na aljanna. An ƙara musu da gida a ina? A wuta. To mu nan gidajenmu duk waɗansu za a ba. Ko kuwa ba za ta fi shiru in kuma kana so, to duk waɗansu za a ba can, a ba da su can. Allah ya tabbatar da haka. To Allah ya ce zalika yawmut tagabun, wannan rana ita ce ranar kafin ranar za a yi mai ɗan wuta kamun ga a karɓi gidansu na aljanna a ba ɗan aljanna.
A karɓi gidan ɗan aljanna na wuta a ƙara mai da shi. Kaga shi ya samu double a wuta kenan. Allah ya shirya da mu. Allah ya ce zalika yawmut tagabun. Wa man yu'min billahi wa ya'mal salihan yukaffir anhu sayyi'atihi wa yudkhilhu jannatin. Allah ya ce wa man yu'min billahi, duk wanda ya imani da Allah, wa ya'mal salihan, ya aiki na ƙwarai. Kuma kullum imani yana tafiya da aiki na ƙwarai. Idan mutum ya imani ya ƙi yin aiki na ƙwarai, imaninsa ba zai amfane shi ba. Idan mutum ya kama aiki na ƙwarai ba imani, shirme yake yi. Kawai yanzu mutum ya kama azumi bai da imani, yiwa banza, bai da lada wajen Allah. Kawai ya zo ya ga musulmi za su yi sallah, ya ce kawai shi ma a ba shi dama ya sallah. To ko ya yi alwala ya zo ya yi sallah, in ya sallar nan shi da exercise, bai da lada, saboda mai babu imani. Ka san sallah, in kaga ana sallah tana burge mutane, musamman wanda ba musulmi, musamman kaga liman sai ya duka sannan ma musu duka. Wani dan China da ya zo Najeriya ya ga waɗansu suna sallah, kawai ya tsaya ta kallon su. Sai da suka gaba ya ce in za a yi ta gaba da Allah yana sa a sanya shi a yi shi. Aka ce ba matsala, ya zo a yi da shi. Sai da aka zo za a alwala ce to amma in za a yi da shi shine zai shiga gaba. Aka ce ai gaba ba kowa ke shiga ba, cikin musulman ba kowa ake sakawa ba. Shi na gaban ya fi birge shi. Eh, haka suke yawan lokaci. A banza ne to, amma saboda ba imani. To Allah ya ce wa man yu'min billahi wa ya'mal salihan, sai Allah ya ce yukaffir anhu sayyi'atihi. Allah zai kankare mai zunubansa. Wa yudkhilhu jannatin, sannan a shigar da shi aljanna. Jannat, me jami'in aljanna? Aljannatai ko aljannoni? Eh, aljanna da yawa. To tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramu suna gudana a ƙarƙashi, khalidina fiha abadan. Idan sun shiga suna dawwama a ciki har abada. Dan aljanna yana son ya ji an ce khalidina fiha abadan. Domin da ya shiga abin da zai fara tunani, to wai daɗin da in ya ƙare ya za a yi? Sai a ce ai an shiga ba a yi ta, an dawwama kenan, sai ya ji daɗi, hankali sai ya kwanta. Khalidina fiha abadan. Kuma wannan shine bambancin dama ai daɗin duniya da na lahira. Shi daɗin duniya ɗayan biyu ne: ko ya ƙare mai daɗin yana nan, ko mai daɗin ya ƙare ya bar daɗi. Ba haka ba ne ba? Sai ya ga wani mutum an nuna, sai a ce tsohon mai kuɗi ne. Ina kuɗin? Sun ƙare, yanzu ne da su. Ko a nuna wani a ce former, ko a ce former president ne, ko former governor ne, tsohon gwamna ne. Kenan da ne yake gwamna, amma yanzu ba gwamna ba ne ba. Da ne yake shugaban ƙasa, yanzu ba shugaban ƙasa ba ne ba. Kaga daɗin duniya kenan. Wani kuma zai mutu akan daɗin. Mai kuɗi ya mutu ya tafi ya bar kuɗin. Mai mulki ya mutu ya tafi ya bar. To amma shi daɗin lahira na aljanna, Allah ya ce khalidina fiha abadan, in an shiga an dawwama a ciki kenan. Allah ya sa muna cikin ma shiga su dawwama. Zalikal fawzul azim. Allah ya ce wannan kuma shine babban rabo, shine rabo wanda yake mai girma. To kaga wannan wanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai kenan. To wanda suka iya fa, wallazina kafaru.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير.
Wallazina kafaru wa kadzabu bi ayatina. Amma waɗanda suka kafirta, wa kadzabu bi ayatina, suka ƙaryata ayoyinmu inji Ubangiji. Ulaika ashabun nari, waɗannan su ne ma'abota wutar jahannama. Khalidina fiha, suna masu dawwama a cikinta. Allah ya ce wa bi'sal masir, tir da makoma in ta kasance wutar jahannama. Ina amfanin wannan makoma? Ba ta da amfani. Allah ya tsare mu. Allah ya ce mai gaba.
ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله، ومن يؤمن بالله يهد قلبه والله بكل شيء عليم.
Na'am. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, dangane da wannan ayar yana cewa ya amurullahu ya'ani anil qadar an qadarihi wa mashi'atihi. Yace a nan Allah mai girma da ɗaukaka yana jan hankalin mutane ne zuwa ga ƙaddara da kuma mashi'a ta Ubangiji. Allah ta'ala ya ce ma asaba min musibatin illa bi iznillahi. Babu wata musiba da za ta shafi al'umma ko ta shafi wani mutum shi kaɗai illa bi iznillahi, face wannan musibar ta faru da hukuntawar Ubangiji, ta faru da ƙaddarawar Ubangiji. Mun gane? Kun ga wannan yayi daidai da abin da Allah ta'ala ya faɗa a can baya mun karanta a suratul Hadid. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna zalika 'ala Allahi yasir. Daidai take da wannan ayar. Babu wani abin da zai faru na musiba akan wani mutum ko akan wata al'umma face wannan abun ya faru ne da ƙaddarawa ta Ubangiji. Allah ya ƙaddara wannan a cikin ƙaddararsa, kuma ya faru ne da yardar Allah da mashi'a ta Ubangiji. Shine ma asaba min musibatin illa bi iznillah. Wa man yu'min billahi yahdi qalbahu. To duk wanda ya imani da Allah, wasu malamai suka ce imani da Allah a nan yana nufin yayi imani da ƙaddara. Mun gane shi ne imani da Allah, tunda an yi magana ƙaddara a baya. To wanda ya imani da ƙaddaran nan cewa duk abin da ya faru daga Allah ne, to ya hadi qalbahu, Allah zai shiryar da zuciyarsa zuwa ga yin abin da yake daidai in ƙaddarar ta zo. Ko kun fahimta? Idan ƙaddarar ta zo ta musiba ɗin, sai Allah ya shiryar da zuciyarsa, sai ya zamanto matakin da zai ɗauka mataki ne wanda ya dace da shari'a. Shine ya hadi qalbahu. Shine ma Abdullahi dan Abbas yake cewa sai Allah ya shiryar da zuciyarsa, sai ya istirja'i, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin wani musiba ta zo sai ya kama ihu, wani sai ya kira waɗansu mutane ba Allah ba. Kaga wannan ba a shirya da zuciyar shi ba kenan. Amma shi wanda ya imani da ƙaddara, idan musibar ta zo sai a shiryar da shi, sai ya bai da al'amarinsa ga Allah. Mun gane? Ka kalli musulmai in an musu mutuwa, ka kwatanta su da wanda ba musulmai ba, to nan za ka ga wannan ayar a fili, ya hadi qalbahu din za ka ganta a za ka ga musulmi an mai mutuwa yana jin zafi kam, amma level na haƙurin shi game da al'amarinsa ga Allah ba ka haɗa da wanda ba musulmi ba. Shi fa wanda ba musulmi ba, in aka yi mai mutuwa, in ya kama ihu yana kuka, gawan nan ya kama ta ya riƙe, a ta bukukuwa ana shagali. Amma musulmi in aka yi mutuwa, in dai ba wani tsaiko aka samu ba, cikin awa ɗaya an gama komai, an gama komai. Lokacin da shugaban ƙasa Abacha ya rasu, kun san bayan la'asar ya rasu, amma kafin a yi magariba har an saka shi kabari. Bayan la'asar ya rasu a Abuja, amma kamun rana ta faɗi an ɗauko gawar shi daga Abuja an zo da ita Kano, an mai duk abin da za a mai, an saka shi, rana ba ta faɗi ba. Shugaban ƙasa ne kuma. Har lokacin wani abokinsa Jeremiah Useni, shi ma ya mutu kwanan nan. Su suka rako gawar, ba musulmi ba ne ba, amma dai tunda tsarin ƙasa ne, duk da su suna wurin aka yi komi. Da ya zo, da aka zo aka je kabari, da yake a gida aka rufe shi, aka saka cikin kabari aka rufe, ya ga ana hita, shi sai ya tsaye, ya ga dai tahiya ake, ya ce wai that's all, aka ce that's all. Sai ya juya hito shi ba. To me za a yi kuwa?
Ai an gama. To kaga shari'a kenan da yadda da kaddara. Shi yasa Allah ta'ala idan aka yi ma mutum rasuwa, musamman ɗan shi ya rasu, sai Allah ya ce ku je ku gano mi bawa na yake cewa, mi bawa na yake cewa. Sai mala'iku su zo. Allah ya san abin da zai faru, ya san komai, amma dai formality din haka ya taho. Mala'iku sai ya zo, sai su ji mutunan nan ana ce mashi ya haƙuri, sai alhamdulillah, ɗan shi ba aka kashe, amma kuma ce ake alhamdulillahi, kuma Allah nan da ya kashe shi yake ce ma ya gode. Ma'ana an kashe ma ɗa kuma ka gode. Sai a koma a ce ma Allah, kai, ai mutunan nan godiya kawai yake, kai ma yake gode ma. Sai ya ce Ibnu li abdi baitan fil jannati wa sammuhu baitul hamd. Ku gina mai gida aljanna, gina a sa mai gidan godiya tunda ya gode. To kaga in ba Allah, in ba musulmi ba zai haka? Allah ya shirye da mu. To shine ma'anar yahdi qalba, sai Allah ta'ala ya shirye da zuciyarsa, sai ya ɗauki mataki wanda ya dace da shari'a da wannan kaddara ta zo ta musiba. To sai Allah ya ce mi gaba.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين.
Allah ta'ala ya ce wa ati'ullaha wa ati'ur rasula, kuma ku gode ma ku ma Allah da'a, wa ati'ur rasula, ku yi manzan Allah da'a. Fa in tawallaitu, idan kuka juya daga baya, ani da'a, daga yi musu da'a, kuka ƙi ma Allah da'a, kuka ƙi manzan Allah, fa inna ma ala rasulina albalagul mubin. To shi dai manzan da muka aiko, dama assignment ɗin da muka bashi shine ya isar kawai. To tunda ya isar kuma shi ya fita. Yanzu kai kuma ko kai da'a ko kar kai da'a, kai kuma ruwanka. Amma shi manzan da ya zo da saƙon, to dama can ba mu ce dole sai ya kama ka kayi da'ar ba. Tunda ya isar, to shi kenan, shi ya gama da shi. Wannan kuma shine aikin duk mai wa'azi, shi ma in ya faɗi ya fita. Yanzu ko mutum ya bi wanda ya ji wa'azin ko kare bi, shi kuma yanzu matsalar shi ce. Allah ba zai kama mai wa'azi ba ya mutanenka ba su shirye ba. Allah ba zai kama annabi ba ya mutanenka ba su shirye ba. In dai ya faɗa, to shi ya sauke nauyinsa, Allah ta'ala ba zai kama shi da wannan laifin ba. Allah ya ce ku yi ma Allah da'a, ku yi manzan Allah da'a. To shi yanzu ya za a yi ma manzan Allah da'a? Kai ma Allah da'a. Eh, Allah ya magana alqur'ani, ka ba alqur'ani. Sai aka ce kai wa manzan Allah da yana da rai, sai mu kama hanya mu je Madina mu tsugunna, duk abin da ya ce mu ruga mu, ba mun yi da'a kenan ba? To yanzu ba ya da rai, ya za a yi mashi da'a? Shine a yi aiki da hadisan shi, a yi aiki da maganganunsa. Ko ba haka ba? In ya ce a yi, ka yi da'a ka yi. In ya ce a bari, ka yi da'a ka bari. Ba su ne hadisai ba, su ne kuma sunna ba ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ayar tana nuna bin Allah da bin manzan Allah. Kuma kana iya cewa tana bin alƙur'ani da bin sunnar manzan Allah, alkitabu was sunna. Allah ka tsare mana imanin mu. Kun ga wata musiba da ta faɗo ma al'umma yanzu, ana neman a ɓamɓare sunna daga cikin tsarin masadirun shari'atul islam. Waɗansu miyagu waɗanda masu son ganin addinin musulunci ya lalace, an fito da waɗansu fikirori na ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan tunanin idan ya ci gaba da yaɗuwa, ba ƙaramin ɓanna zai wa musulunci ba. Domin addini Allah wahayin abubuwa biyu ya wa manzon Allah wahayin alƙur'ani da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sunna galibi ita ke fassara ayoyin alƙur'ani. To sai aka yi nema a nuna cewa sunnan nan ma bata inganta ba. To idan aka rasa sunna, ya za a yi addini a haka? Kaga ba zai yiwu ba. Kuma wannan tunanin, kun ga shedan sai ƙara rura shi yake, sai ƙara yaɗuwa yake. Hadisin da kowa ya san hadisi ne manzon Allah ya faɗa, kawai sai ka ji wani ya fito daga zaune kawai ya ce ba hadisi ba ne. Wai yanzu ma hadisan gaba ɗaya cewa ake wai duk zato ne. Wai ana zaton annabi ya faɗa, ba tabbas.
Allah ya sauwaƙe. Kuma wannan musibar in ta ci gaba da za su samu nasara, misali a ce a cire hadisai, to alƙur'anin ma shi kanshi kuma za a dawo. Sai kuma a dawo ana a ta lalubula a ce an gano ma aya kaza ma ba ta ciki. Aya kaza ma an gano ba ta ciki. To ƙarshe kuma sai a zo sai ya zamanto an waye gari musulmi ba alƙur'ani ba hadisi. Kaga sai ya koma yana rayuwa kan mi ya gani, abin da ya ga dama kenan zai yi. To amma duk wani ahli sunna ya kwantar da hankalin shi, saboda Allah ya alƙawarin sai ya kare wahayin da yawa manzon Allah. Da haka Allah ko mu mun kasa, wallahi Allah sai ya kare alƙur'ani, sai ya kare sunnan manzon Allah. Da haka duk za su yi su gama. Allah ya shirye da mu. Sai Allah ya ce mai ƙarshe, Allahu.
الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allahu la ilaha illa huwa. Allah shine abin bauta wanda babu wani abin bauta wanda ya cancanci a bauta masa illa huwa sai shi. Wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minuna. Kuma ga Allah kaɗai ne duk wani mumini mai imani yake dogara. Ga Allah kaɗai yake dogara, bai dogara ga kowa sai Allah ta'ala shi kaɗai. A wannan ayar Allah ta'ala ya ja hankalin muminai, ya nuna masu cewa babu wani abin bautawa da gaskiya sai Allah. Sannan kuma duk mai imani ya dogara ga Allah, in ya dogara da Allah to Allah ya isar mashi. Da haka ya kwadaitar zuwa ga dogaro ga Allah bayan an yi imani da Allah. Wannan cewa Allahu la ilaha illa huwa, ka gani a cikinta akwai nafyun, akwai ithbat, akwai korewa, akwai tabbatarwa. An kore bautar duk wani abu wanda ba Allah ba, sai aka tabbatar da bautar nan ga Allah shi kaɗai. Don haka imanin musulmi bai cika sai ya kore bauta ga duk wani abu wanda ake bauta ma, sai ya tabbatar da bautar nan ga Allah shi kaɗai. Amma da musulmi zai yadda Allah abun bauta ne, amma bayan Allah ma akwai waɗansu abubuwan bauta wanda su ma ana iya bauta musu, imaninsa bai yi ba. Sai ka fara kore ibada da bauta ga duk wani, ka yadda ba a bauta wa mala'ika, ba a bauta wa annabi, ba a bauta wa aljani, ba a bauta wa sarki, ba a bauta ma gwamna ko shugaban ƙasa, ba a bauta wa wani mai kuɗi, ba a bauta ma kowa sai wa? Sai Allah. To shine ma'anar ka kore bauta ga duk wani wanda ba Allah ba, ka tabbatar da ita ga Allah. Zuciyarka ta ƙudurce haka, bakinka ya ce haka, gabanka su yi aiki da haka, to ka zama mai imani. Amma idan zuciyarka ta ƙudurce, bakinka bai faɗi haka ba, akwai sauran aiki. Zuciya ta ƙudurce, baki ya faɗa, sai aka kuma kana aiki saɓanin haka, bai zama daidai ba. Dole sai ka haɗa ukun nan: ka faɗa, ka ƙudurce, ka aikata. Mun gane? Faɗuwa ka je za ka yi, a zuciyarka sai ka ji ba wanda zai iya taimaka maka sai Allah, sannan sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma da ka kira wani wanda ba Allah ba a wurin, ka yi shirka, ka rusa wannan kalmar. Kamar irin masu kiran ɗan Fodiyo in za su faɗi. Kusa akwai wani mai kiran ɗan Fodiyo ko? Akwai su har yanzu. Eh? Wato na ga taɓa ganin wata tsohuwa, muna cikin mota, mota haya ce, sai mota ta tafi za ta yi haɗari. To kowa dai yana kiran abin da yake kira. Wannan tsohuwar ina jin ta sai na tuna ɗan Fodiyo, ɗan Fodiyo, ɗan Fodiyo. To kaga lokacin ba lokacin wa'azi ba ne ba. Sai da Allah ya taimaka wani tun ta bugi ce ta tsaya, Allah dai ya tsare, ba wanda ya ji ciwo, don aka yi hito. To sai nake cewa to ni ita wannan tsohuwa yanzu wa'azi zan mata ko ya zan ce mata, ko ƙyale ta zan yi? Da dai duk gama tunani na ce dai kawai na ga maslaha dai kawai in ƙyale tsohuwar nan da aƙidar ta kawai shikenan, sai abin da Allah ya yi.
Ta yi nisa. To ɗan Fodiyo take kira. To ɗan Fodiyon da ya mutu, wani sai nake ce, to ta ina wai zai zo ya tare motar nan ne? Ta ina zai zo ya tare motar nan? To akwai irin waɗannan, sai ka ji ana kiran wani wanda ba Allah ba. Su shehunnan mutanen nan, wato suke nuna musu halaccin yin haka. Wallahi sai kuma su yadda. Labari fa aka ba da, ana ba da labarin abin gaɗin Shehu Tijjani. Sun hau jirgin ruwa suna tafiya, sai yake ce ma almajiransu, ko da wani abu zai faru da mu, kar wanda ya kira Allah, a kira ni. Sai suka tafi, sai igiyar ruwa ta kada, sai jirgi yana tangal-tangal zai faɗi. Sai mutanen nan kowa tashi yana kiran Shehu, Shehu Tijjani a taimaka. Shi kuma a gefe guda, shi kuma Shehun Tijjani shi kuma yana kiran Allah. To sai wani cikin almajiransa sai ya ce, ya zai rena mana wayo, shi ya kira Allah, mu ya ce mu kira shi. Sai ya kira Allah. Yana kiran Allah, sai kawai sai ga mutumin nan igiyar ruwa ta shigo jirgin ruwan, ta fisge ta ya cikin ruwa da shi, ya halaka. To yanzu da Allah, su sauran da ke kiran shehun nan sun kira Allah yanzu? To sai da suka sauko ne suka ce, alaga ta mala, yawaya abin nan yake ne, shi wannan ya kira Allah, kai ma Allah kake kira, amma shi ya halaka, mu kuma mun kira kamar abin ga. Yace eh, ya ce ai shi bai isa ya kira Allah, mu ne muka isa mu kira Allah. Ku kira mu, mu sai mu kira muku Allah. Haka abin yake. Dan haka in kaji suna kira, waɗansu sun san cewa ba wai suna nufin wasu sun san Allah ake kira, amma abin da suka yi imani da shi, su ba su isa su kira Allah ba, sai dai su bi ta hannun wani, shi sai ya kira musu Allah. Kun gane? To wai sai an yi yan biye biye. To Allah ya shirya da mu, Allah kuma ya gane da mu. To yana ganin a nan za mu tsaya, idan Allah ya kai mu gobe sai mu ƙarasa sura insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu ladai, inda muka yi kuskure Allah shi mana afuwa, shi yafi mana baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Za mu yi amfani da wannan dama mu yi addu'a, mu roƙi Allah subhanahu wata'ala ga waɗansu bayin Allah. A na farko akwai Ustaz Abdulsalam Rabi'u Faskari, wanda yana cikin wanda suka wakilci jihar Katsina a gasar karatun Alƙur'ani ta ƙasa da aka yi, kuma yana cikin wanda suka samu daraja ta ɗaya. Ina ji yana cikin ma wanda za su wakilci Najeriya. To an yi kidnapping ɗinsa, wato yaron Faskari ne, mutumin Faskari ne. Kun san areas tana ɗaya daga cikin wuraren da ke da wannan matsalar. Ina ji tsakanin hanyar Funtuwa zuwa Faskari ɗin aka ce an tare su, an shiga daji da su, ina ji har da ma babansu. A yaro ne mai hazaka ƙwarai da gaske. Bayan wannan harda ta Alƙur'ani da karatu Alƙur'ani da yake ma, ina ji yana karatu yanzu haka a ABU Zaria yake karatu, kuma medicine yake karantawa. To kaga ta kowane gefe yaro ne wanda rayuwarsa ana ganin ta zama albarka ga al'umma. To kuma irin waɗannan yara a ce ana kama su, abin yana da tada hankali ƙwarai da gaske. Don haka mu sanya shi cikin addu'a, Allah ya kuɓutar da su, ya dawo da su zuwa ga danginsu cikin aminci. Allah ka tsare su a duk inda suke. Duk wani wanda aka kama irin wannan kamun na zalunci, muna roƙon Allah ta'ala ya kuɓutar da shi, ya sanya masa mafita, ya dawo cikin mutanensa cikin aminci. Allah ya tsare su a duk inda suke, ya kare su da karewarsu, ya amintar da su da amintarwarsu. Sannan za mu ƙara sa wani yaro da muka yi ma addu'a ɗazun, wanda ya samu matsala ta idanuwa. A shi ma yaro ne mai ƙoƙari, ya samu wannan jarabawa, ba ciwon ido ba komai, kawai ya waye gari kawai sai ya ga bai gani. Kuma kamar yadda na ce, an je da asibitoci, an yi aune-aune, kusan dai har zuwa yanzu ba a ce ga wani abu ba, in banda wani ɗan bayani dai da wanda likitoci suka yi, wanda bayanin ma ba a dai da fahimtar shi ba misali. Amma duk da haka nan dai mun san Allah ta'ala shi ke jujjuya al'amuransa.
Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da siffofinka maɗauka. Allah ka maido mu wannan yaro da ganinsa. Allah ka maido mai da ganinsa ya Allah. Allah ka maido mai da ganinsa ya Allah. Sauran marasa lafiya na gida da na asibiti, Allah ka ba su lafiya. Allah ta'ala ka sa ciwon su ya zama kafara. Masu lafiyar kuma Allah ka ƙara musu lafiya. Sannan muna ƙara yi ma 'yan uwa addu'a, musamman wanda suka ba da gudunmuwa ɗazun. Yau ma kusan an ƙara samun 17,520 wanda 'yan uwa suka ba da gudunmuwa. To kuma bayan an gama sallah la'asar ma kenan, wata baiwar Allah ta aiko da ₦1,000, ta ce ga yanan gudunmuwar ta ita ma. To muna roƙon Allah ta'ala ya saka mu duk wanda ya ba da gudunmuwar nan da alkhairi, kuma ya rubuta ma kowa a mizanin ayyukansa a gobe kiyama. Kuma Allah ta'ala ya ƙara mana juriya sauran sati 2 mu samu mu ida azumin nan da ba da wannan gudunmuwa duk juma'a. Haka in Allah ya kai mu sati mai zuwa ma za mu sake badawa in Allah ya yarda. Amma kamar da na faɗa ɗazun, wanda ya ba da gaba ɗaya, domin mun ce mutum yana iya badawa gaba ɗaya, wanda ya ba da gaba ɗaya shikenan, wanda kuma yake badawa to shi ma Allah ta'ala ya hore mana. Sannan yara ƙanana su ma, na ga yara 'yan ƙanana, akwai wanda ya kawo ₦10, wani ₦20. Da kyau, Allah ta'ala ya ƙara muku ƙwarin gwiwa da kuma son taimaka ma addini. Kuma muna sanar da ku sati mai zuwa ma mai ₦5, mai ₦10, wanda ya samu ya kawo. Allah ta'ala ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ba mu ladan gabaki ɗaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.